Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yanka kek ɗin murnar zagayowar ranar haihuwarsa a ƙasar Turkiya bayan da ya cika shekaru 79 da haihuwa. An tsara kek ɗin ne da launin Najeriya na fari da kore, inda bayan da ya yanka kek ɗin sai ya tattauna da hadimansa kafin daga bisani suka tafi wajen taron tattaunawa akan cinikayya tsakanin Turkiya da na ƙasashen nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa zai ci gaba da yin aiki iya bakin ƙoƙarinsa wajen yi wa al'ummar ƙasar nan aiki har zuwa sa'ilin da zai miƙa mulki a shekarar 2023. Shugaban ya kuma ce zai koma gona ne domin ci gaba da noma da kiwo bayan ya miƙa mulkin. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tawagarsa sun isa birnin Istanbul na ƙasar Turkiya domin halartar taron bunƙasa cinikayya tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka da Turkiyyar, wanda ya kasance a karo na uku. Hadimin shugaban ƙasar kan harkokin yada labarai, Malam Garba Shehu, wanda ke cikin tawagar shugaban, ya kwatanta wannan ziyara a matsayin mai mahimmanci, wato ya bayyana ta a matsayin mai mahimmancin gaske. Ya kuma kara da cewa ci gaba da arziki da Turkiya ta samu musamman a wannan zamani tana baza ta a duniya, kuma ƙasashen Afirka ma suna so su amfana da wannan, wato waɗannan abubuwa. Akwai dai yarjejeniyoyi daban-daban da aka sanya wa hannu a sa'ilin da Erdogan ya zo ziyara a Abuja a kwanakin baya, inda aka bayar da goron gayyata a ciki har da maganar tsaro da kayan yaƙi da za a taimaka Najeriya da su. Ƙasar Turkiya dai ta samu ci gaba a cikin ƙaramin lokaci wajen ƙere-ƙere na kayayyakin yaƙi, musamman ma waɗanda sabbin jirage waɗanda ba su da matuƙi da ake wa lakabi da drones a turance. Ministan al'amuran 'yan sandan Najeriya Muhammadu Maigari Dingyadi ya ce babu buƙatar sanya dokar ta ɓaci akan sha'anin tsaro a ƙasar nan. Minista Dingyadi ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da kafar yada labarai ta BBC a ranar Alhamis, inda yake amsa tambayoyi akan dalilin da ya sa gwamnati ta yanke hukuncin yi wa 'yan sanda ƙarin albashi. 'Yan Najeriya sun daɗe suna yin kiraye-kiraye a sanya dokar ta ɓaci a jihohi, musamman na yankin arewa maso yamma, duba da halin taɓarɓarewar tsaro da yankin ke ciki na hare-haren 'yan bindiga da satar mutane. Ya ce duk da cewa Najeriya ƙasar demokuraɗiyya ce kuma kowa na da damar faɗin albarkacin bakinsa, amma dai mu ba mu da shirin sanya dokar ta ɓaci a ƙasar nan akan waɗannan matsaloli. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta yi ayyukan da suka dace ba tare da sanya dokar ta ɓaci ba. To dangane da wannan batu na tsaro, wasu da ba a san ko su wane ne ba sun kashe wani mahaifi da 'ya'yansa maza biyu a yayin da suke dawowa daga gona a garin Ore na ƙaramar hukumar Ado ta jihar Benue. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ana ta samun kashe-kashe a wasu sassa na Ado da ke makwabtaka da jihar Ebonyi, inda ake ta samun rikice-rikice na kan iyaka. Haka kuma rahotanni na cewa a baya an taɓa samun hare-haren makiyaya a yankin. Mazauna yankin sun bayyana cewa wannan kisan ya sa ba su iya fita su yi walwala yadda ya kamata ba. Shugaban ƙaramar hukumar ta Ado, Mr. James Oche, ya tabbatar wa manema labarai da afkuwar lamarin. Haka zalika shi ma mai magana da yawun 'yan sandan reshen jihar Benue ya tabbatar da hakan. To daga Benue sai Kaduna, inda gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana cewa 'yan bindiga sun kashe mutane tara tare da raunata wasu biyu a wasu hare-hare da aka kai a ƙananan hukumomin Chikun da Zaria da kuma Zangon Kataf. A wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Mr. Samuel Aruwan, ya fitar, an kashe mutane uku ne a yayin da 'yan bindigar suka yi wa garuruwan Buruku da Udawa tsinke. Haka kuma a yankunan Yola, wato a yankunan Yola da Kadi da ke karamar hukumar Chikun, 'yan bindigar sun kashe mutane mutum guda tare da raunata wani gudan. 'Yan bindigar kuma sun sake kashe-kashen mutum biyu a ƙauyen Sako da ke Zangon Kataf. Haka kuma an gano gawawwakin mutane biyu a yankunan Kurfi da Magami, wato Magamiya da ke Zangon Kataf ɗin. Haka kuma a ƙaramar hukumar Zaria an kashe mutum guda a ƙauyen Saye. Gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufai ya nuna ɓacin ransa akan wannan lamari tare da yin addu'a ga waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suka jikkata domin samun sauƙi. To daga Kaduna sai makwabciyar jihar ta Niger, a yayin da ake ciki da samun, wato ake ci gaba da samun taɓarɓarewar tsaro.
Gwamnatin jihar Niger ta tabbatar da karɓar harajin da 'yan bindiga ke yi a jihar, kamar yadda wasu majiyoyi suka ruwaito. Kwamishinan ƙananan hukumomi na jiha, wato kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu da tsaron cikin gida na jihar, Mr. Emmanuel Umar, ya tabbatar da hakan a birnin Minna, inda ya ce a yanzu 'yan bindiga na karɓar haraji daga manoman jihar domin ba su damar yin girbin amfanin gonarsu. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta umarci al'umma da su yi watsi da wannan umarni domin ta samar da matakan tsaro musamman domin kare manoman. Ya kuma yi kira ga al'umma da su jajirce wajen daƙile ayyukan 'yan bindiga da 'yan ta'adda ta hanyar baiwa jami'an tsaro bayanan sirri domin ɗaukar matakan da suka dace. Ya ci gaba da cewa gwamnatin jihar ta kammala shirye-shirye domin daidaita ayyukan 'yan banga a faɗin jihar da nufin tallafawa jami'an tsaro. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin fararen hula a Najeriya na ci gaba da bayyana damuwarsu akan yadda gwamnatocin jihohi a ƙasar nan, wato irin su Kano, ke ciyo basussuka. Ƙungiyoyin sun ce abin takaici ne yadda gwamnatin jihar Kano ke amfani da majalisar dokoki wajen samun damar karɓo bashin, duk da irin matsin da zai jefa jihar a shekaru masu zuwa. A cikin ƙungiyoyin akwai ƙungiyar Kaja mai fafutukar ganin an kare haƙƙoƙin fararen hula a jihar Kano, wacce ke da ra'ayin gwamnatin jihar ba ta da hanyoyin samun kuɗaɗen shigar da za ta iya biyan basussukan. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga sauran ƙungiyoyi da al'ummomin jihar da su miƙe tsaye wajen ƙoƙarin da take yi na ceto jihar daga ƙangin bashi. Rahotanni daga birnin tarayya Abuja sun yi nuni da cewa ofishin mai binciken kuɗi na tarayya ya gano badakalar makudan kuɗaɗe da aka kiyasta cewa za su kai naira biliyan 8 da miliyan 500 a zaurukan majalisun dokokin ƙasar nan. An gano wannan badakala ne a cikin wani rahoton binciken kuɗi da ya nuni da yadda shugabancin zauren majalisun tarayyar ƙasar nan guda biyu suka kashe naira biliyan 3 a majalisar dattawa, baya ga wasu naira biliyan 5 da miliyan 500 a majalisar wakilan ƙasar nan, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Haka kuma rahoton binciken ya yi nuni da cewa a shekarar 2019 ne majalisun tarayyar Najeriya suka kashe kuɗaɗen ba tare da shaidar yadda aka kashe su ba. Haka zalika, rahoton da Agugu Adolphus da ke zama mai binciken kuɗi na tarayya ya fitar ya lissafa majalisar dattawa, majalisar wakilai da hukumar kula da harkokin majalisun dokokin ƙasar nan a cikin waɗanda ake zargi da kashe kuɗaɗen ba bisa ƙa'ida ba. Gwamna Badaru Abubakar na jihar Jigawa ya buƙaci 'yan Najeriya, musamman ma al'ummar jiharsa, da su ɗauki batun rigakafin annobar corona da muhimmanci. Gwamnan ya yi wannan kira ne a zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan da ya karɓi karo na uku na rigakafin ƙara kuzarin kariya daga cutar corona. A cewarsa, akwai buƙatar mutane su ƙarfafa kariya daga nau'in corona na Omicron da sauran nau'ukanta.
Na gani amin ta uku yau, wanda da an yi ta ɗaya da ta biyu, kuma wannan ya faru ne saboda su likitoci da masu ba da shawara akan lafiya sun ce a yi ta uku domin a daɗa ƙarfafa garkuwar jiki. Kuma wannan sabuwar da ta fito wacce ake kira Omicron tana yaɗuwa da yawan gaske. To in ka ƙara garkuwa za ka sami sauƙi, ko da ta kama ka dai ba zai kai ga zuwa asibiti ba ko mutuwa insha Allahu. To wannan dalili ya sa na ɗauki ta yau domin nuna wa mutanen Jigawa cewa wannan allura tana da muhimmanci sosai. Ga shi ni ma amin, kuma ina fata kowa za a yi masa ta uku, wanda ya ta biyun, wanda kuma bai yi ba ya fita ya yi domin kare kansa da iyalinsa da sauran al'umma daga wannan cuta. Kamar yadda ka gani, muna godiya ƙwarai da gaske da jami'an lafiyarmu na Jigawa, musamman shi sakataren Primary Health Care, wanda kusan kullum muna magana sau huɗu sau biyar a rana. Kuma sun sa mutane kowane lungu da saƙo na jihar nan domin duk wanda yake da buƙatar allurar nan a fito a yi masa. Kuma ciyamomi na local government, musamman na Guri, Roni da Gumel, Da Kazaure suna ƙoƙari ƙwarai da gaske na fito da mutanensu domin a yi musu wannan allura, kuma mutane suna ji, sarakunanmu sun yi bayani, malamanmu sun yi bayani akan amfanin wannan allura da ake yi yanzu.
Nan ma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 1,051 ne suka kamu da cutar corona a ƙasar nan a ranar Alhamis 16 ga watan Disamba shekarar 2021 da muke bankwana da ita. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu da cutar, jihar Legas tana kan gaba da mutum 595, sai babban birnin tarayya Abuja da ke da mutum 238. Jihar Rivers na da mutane 79, a yayin da Oyo ke da mutum 51, sai jihar Ondo da ke da mutum 32, jihar Plateau na da mutum 20, Akwa Ibom na da 11, Ogun tana da 7, a yayin da Bayelsa da Kano ke da mutum biyar biyar kowaccensu. Jihar Kwara tana da mutane 4, a yayin da adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 221,071, amma kuma an sallami mutum 211,345 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukan sanadiyar cutar kuwa ya kai mutum 2,983. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa an samu raguwar hauhawar farashi da kaso 15.4 cikin 100 a Najeriya. Za ku ji wannan a sashen labaran kasuwanci da ma wasu. Yanzu kuma lokaci ya da shirin zai dora, inda hauhawar farashin kayayyaki da ake samu a Najeriya a duk shekara ta ragu watanni 7 a jere zuwa kaso 15.4 cikin 100 a watan Nuwamba, a maimakon kaso 15.99 da aka ba da rahoton samu a watan da ya gabata. Rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS akan yawan sayan kayayyaki ya ruwaito hakan a ranar Larabar da ta gabata. Ƙididdigar na nuna raguwar hauhawar farashin ne da kaso 2.77 cikin 100 tun cikin watan Maris, sa'ilin da hauhawar farashin kayayyaki ta kai kaso 18.17 a cikin 100. Kuɗin Turkiyya lira na ci gaba da faɗuwa a kasuwar canji ta duniya, inda ta ƙara faɗuwa da kaso 6 cikin 100 a daidai lokacin da ake cikin fargabar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan rage adadin kuɗin ruwa a ƙasar a ranar Alhamis. Shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya kuma sanar da cewa zai ƙara mafi ƙarancin albashin ƙasar da kaso 50 cikin 100, inda ake kyautata zaton idan aka yi hakan farashin kayayyaki za su ƙaru. Mr. Erdogan ya dage a kan cewa zai iya daƙile hauhawar farashin kayayyaki duk da rage kuɗin ruwan da ya yi, sai dai 'yan kasuwa na cikin fargaba. A bana kaɗai sai da darajar kuɗin ta ragu da kaso 50 cikin 100, inda aka fi samun raguwar a watan da ya gabata. Daga ƙetare kuma, wasu da ake zargin masu ikirarin jihadi ne sun fillewa wani fasto kai a gundumar Macomia mai ɗimbin arzikin gas da ke lardin Cabo Delgado a ƙasar Mozambique. A ranar Laraba wata mata ce a ƙauyen Nova Zambezia ta tafi ofishin 'yan sandan gundumar ɗauke da jaka da ke ɗauke da kan mutumin, wanda kan mijinta ne, kamar yadda sojojin ƙasar suka bayyana. Rahotanni sun ce masu ikirarin jihadin sun yi wa fasto a tare a wani fili, inda suka fille masa kai, sa'an nan suka miƙa kan ga matarsa tare da bata umarnin kaiwa hukumomi rahoto. Wannan ne hari na baya-bayan nan da masu ikirarin jihadin suka kai, inda suka matsawa lardin Cabo Delgado lamba tun a shekarar 2017. Nan kuma mutum takwas sun rasu a yankin Kurdawa da ke Iraki sakamakon ambaliyar ruwa. Gwamnan yankin Erbil, babban birnin yankin na Kurdawa, ya bayyana cewa akasarin waɗanda lamarin ya ritsa da su sun makale ne a cikin gidajensu bayan da ruwan sama mai ƙarfin gaske da aka yi, wato wani ruwan sama mai ƙarfin gaske da aka yi da safiyar Juma'an nan. Ana ci gaba da neman mutanen da suka ɓata. Iraki dai na fuskantar sauyin yanayi a 'yan shekarun nan, inda aka fuskanci yanayi mai zafi da kuma ƙarancin ruwan sama, sai kuma yanzu ga ambaliyar ruwa.
Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ta sanar da shirin kulle sansanin 'yan wasanta na kwanaki 2 domin daƙile yaduwar da corona ke yi a tsakanin 'yan wasanta ajin farko. Matakin dai ya shafi hatta wasan ƙungiyar da Tottenham wanda aka tsara zai gudana a ranar Alhamis, amma kuma karuwar masu harbuwa da cutar ya tilasta ɗage shi. Haka zalika, babu tabbacin wasan da ƙungiyar za ta yi tattaki zuwa Goodison Park, wato gidan Everton, a ranar Lahadi zai iya yiwuwa saboda yadda ƙungiyar ta ce za a gudanar da gwajin bai ɗaya akan ilahirin 'yan wasa da ma'aikatanta a ranar Asabar. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce za ta kulle sansaninta na sa'o'i 48, wanda ta ce za ta yi amfani da lokacin da gudanar da tsare-tsaren tunkarar kalubalen da ke tunkaro ta. A nan kuma, Antonio Rudiger na shirin barin Chelsea zuwa Manchester United. United na fatan kociyanta Ralf Rangnick zai riga Real Madrid da Paris Saint-Germain da kuma Bayern Munich ɗauke ɗan wasan bayan mai shekaru 28, a cewar jaridar Bild. Dan wasan tsakiya na Manchester United ke fatan ɗauka, wato da Manchester United ke fatan ɗauka, Frenkie de Jong mai shekaru 24 ba zai amince ya koma Ingila ba daga Barcelona saboda yanayin ƙasar, kamar yadda mahaifinsa ya shaidawa makusantanta, a cewar jaridar AD. Erling Braut Haaland, dan wasan gaba mai shekaru 21, ya ce ba shi da niyyar komawa Camp Nou daga Borussia Dortmund sai Barcelona ta samu damar buga gasar zakarin nahiyar Turai a shekara mai zuwa, in ji jaridar Sports. Manchester United na da ɗan wasan da zai maye gurbin Anthony Martial idan ɗan wasan gaban ɗan Faransa mai shekaru 26 ya koma wata ƙungiyar. Ana dai sa ran Anthony Elanga, ɗan ƙasar Sweden mai shekaru 19 na United ke fatan ɗauka, in ji jaridar Telegraph, wacce da ita muka kammala shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.